Wannan zamani na social media, sai kuma ka gani a nan, sai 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 ka ga an yada a nan. Yanzu mu ɗauki kadiyar mutumin nan da yake tafsiri da matarsa, ita kaɗai ta ishe ka. A maimakon mutanen da ba su gamsu da wannan tsarin nasa ba su ɗan yi kwamiti su same shi su da shi, wane saboda kaza da maslaha da ɗabi'a da urfinmu daga yanayin da ake ciki, ga yanda ya kamata kai. A'a, kawai sai kowa ya hau social media, ga tsinanne ya yi aiki ya zo, wani ma ya ce yar, wani ma ya ce kaza kaza. Kuma ina kyauta zaton ko dai matarsa ko yarsa. Wannan ba daidai ba ne. Ya zama yadda za mu dinga mu'amalanta al'ummarmu ta hanyar tsinuwa da zagi. Ni yanzu da nake muku magana ba na tare da ra'ayin da yake kai, amma ba daidai ba ne kowa ya buɗe baki ta hanyar zagi za a gyara. Wani abu ka taɓa gani zagi ya gyara tun da ake yin sa? Ba zai gyara mana komai ba, ba abin da zai gyara sai dai ya ɓata. Ba mu iya mu'amalantar mutane lokacin da suka kuskure ba. Wannan gaskiya yana daga cikin halayyar mu, ba mu iya mu'amalantar mutane a lokacin kuskure ba. Na taɓa baku misali, huɗubar Juma'a ne a nan, na ba da labarin halin da ake ciki a cikin Saudiya na rahusa, na jin daɗin rayuwa. Wallahi kawai wani ahli sunna ba sosai, kawai da ya tashi sai rubuta akan shafinsa, "Wannan malami ya sharara ƙarya." Ka ji ba inda ka san Musailamatul Kazzab, ina ba ta fahimci wannan. Wallahi haka ya rubuta a title din, "Wannan malami ya sharara ƙarya." Shi kuma bai da wani adawa da ni, ban san shi ba, bai san ni ba, ba mu taba haɗuwa ba, ba ni da wata alaka da shi ko ta kusa ko ta nesa. Alakar mu ɗaya da shi, shi ahli sunna ne, ni ahli sunna ne, iya alakar mu kenan. Bai san ni ba, ba mu taba waya ba, ban taba mallakan nan ba sa ba. Wallahi sai wani bawan Allah ya ce ya ji haushin abin da wannan yi, ya ce kuma shi abin da ya bashi haushi ya ma san wannan din. Sai ya ba ni nan shi, sai na kira shi, muna gaisa, na gaisa, na ce muka gaisa ne masa addu'o'i masu tsada, yana amin, yana jin daɗi. Waye wannan? Na ce ni ne wannan makaryacin da ya sharara wa duniya ƙarya. Sai kunya ta kama shi. Na ce wannan abin da kuke, ƴan uwa, kuskure ne. Na ce kuna so mu koyi ƙin juna tun kafin mu haɗu da juna? Na ce sai ka kira ka tambaye ni in na yi wani kuskure, gaya min mana, malam ka yi kuskure, ba sai in dawo in gyara ba? Ba shi kenan ya kare ba? Amma sai ka nuna wa duniya ka yi fadiha, ka kaskantar da ni, ka zage ni, ka ci mutunci na, da wannan za a gyara? Abin da nake faɗa yanzu ina faɗa ne a babu misali, amma wallahi ya gyara. Dan bayi wannan bayan mintuna da aka duba ya goge wannan maganar da ya yada. Allah ya saka masa da alheri. Yanzu da nake faɗa ba ina faɗa ba ne dan ban yafe ba ko ban masa afuwa ba, wallahi ba haka ba ne. Sai dai a babin misalin yanda muke ƙoƙarin generation matsala da junanmu. Musulunci baya son haka. Ina fata an fahimci wannan. In ka ga dan uwanka ya wani kuskure, gyara masa kai da shi ka wuce, saboda kai ma zaka iya fadawa cikin irin wannan kuskuren. To abin da yake Allah da yake ba azalimin bawa ba ne, daga Saudiya sai wani ban san shi ba, bai san ni ba, wallahi ban taba ganin sa ba, sai ya ɗau wannan bidiyon nawa, ya ga abin da wancan ya rubuta. Da haka sai ya ɗauka, sai da wajen minti nawa yana bayani, yana nan bidiyon ina da shi. Ya ce duk abin da wannan bawan Allah ya faɗa a nan Saudiya, ni ga ni mazaunin Saudiya ne, ya faɗi unguwarsu da inda yake, ya ce wallahi tallahi gaskiya ya faɗa, bai ƙarya ko guda ɗaya ba. Kuma ni sanda aka faɗa wannan, akwai malami na Sheikh Malam Awwal Yunus, ya sa yin huɗu ba a nan. Malam Awwal, wani malami na mai muryar Shurem, a gabansa ni da shi ake ba mu labarin abun da na zo nake faɗa ɗin a nan. To mutanenmu, wato al'ummar musulmi sun cabe. Yanzu ka ɗauka Abdurrahman Kawu Sumaila da shi da ya sunan ɗaya sanatan na Abdul ko Sanata Abdul Ningi ko Ningi ko Sanata Abdul Ningi. Yanzu a majalisar Najeriya sun kawo gyara, ana so a cutar da mu, a rinjayen aiki zuwa ga 'yan kudu. Wayannan sanatocin guda biyu sun nuna ba sa tare da wannan zaluncin. An ba ɗaya suspension, ɗaya kuma an ce dole ya zo ya bada haƙuri. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, kar kai mamakin sai ka samu wani munafikin sanata a cikin musulmi da zai goyi bayan wayancan da za su zalunce mu, mu 'yan arewacin Najeriya. Wallahi sai ka samu. Saboda mu kamar in ka kalli ɗan arewa kamar baya son ɗan uwansa, baya son ɗaukakansa, baya son ci gabansa, kuma kamar bai san haƙƙinsa ba. Kuma dama na taɓa muku huɗu ba a nan ko bayani, na ce ba wani mutum yanzu da aka tusa a gaban majalisa ake so lalle sai an ga An cizge shi irin Abdurrahman Kawu Sumaila. Kuma wallahi Allah ba zai ba ku nasara ba. Dan in kuka matsa masa ma, ba ku san me Allah yake nufi da shi akan gaba. Kwara ku bacci a sanata din, dan kada kilu ta jame bau. Dan mu mun san waye. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Ka san masu Qur'ani sun huta wallahi. Ba nan na zo na gaya muku ba, nace Abba Gida Gida zai koma kujerarsa? Nace saboda Allah ne yake ba da mulki, in an kwata ma zai iya da masa da shi. Allah ba abin da baya iya yi. Duk wallahi na san mafiya yawan mutane sun tafi akan Abba Gida Gida ya tafi. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma Allah ya allantaka sa ko bai ba? To Allah fa da ikonsa zai iya mai da Kawu Sumaila a shi zaɓe na nan gaba ya zama shine shugaban ƙasar Najeriya. Wa zai hana? In Allah ya ce Kawu ne, duk kuma ka ci mana uban sanatocin nan gaba ɗaya wanda ba su goya muku baya ba. In ka hau kujera duk ka barar da tsinannu kawai, duk ku tafi matsiyata. Allah ya la'ance ku in ba za ku gyara ba. Mutanen banza la'anannu mala. Najeriya an sa talaka a gaba. Kai, Allah ya sauke. Allah muna roƙonka, Allah ka tsare Kawu Sumaila da Sanata Ningi, Sanata Abdul Ningi ko? Allah ka tsare su, Allah ka tsare addinin su, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara. Duk mai son ya karya su, Allah ka karya shi. Duk mai son ya ga bayan su, Allah ka ga bayan su. Allah, duk mai son ya ga ya kaskantar da musulunci, Allah ka kaskantar da shi, ka ɗaukaka addinin musulunci. Wallahi ba su da imani mutane. Wannan fa abin talaka za a cuta. Wa'annan bayan Allah guda biyu suka ce busu yadda ba, shikenan an dakatar da su, an yi waye. Laifin mu babba shine mun zaɓi Muslim Muslim ticket, shine babban laifin da muka yi. Ba matsala, za mu kuma ai. Allah ya sauke. Fal'ana bashiruhunna, ma'ana jami'uhunna min haisu ahlaltum lakumul jima' al-layl kullahu, cewa ku sadu da su ta yanda Allah ya halitta muku daren gaba ɗayansa. Daren gaba ɗayansa kuna da halacci ku sadu da iyalanku. Inda rana ne ma gaba ɗaya kuna da halacci, ma dama ba azumi kuke ba. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku ne an karanta da wattabi'u ma kataballahu lakum, ko dai wabtagu ma kataballahu lakum ko wattabi'u ma kataballahu lakum, ku bi abin da Allah ya halatta muku. Shine abin da malamai suka fassara shi, shine wanda suka ce wabtagu ma kataballahu lakum, irin su Mu'adh ibn Jabal suka ce shine Lailatul Qadari, ma'ana ku nemi Lailatul Qadari. Amma gaskiya wannan ma'anar ta yi nisa da abin da malamai suke fassarawa. Abin da malamai suka fassarawa irin su Abu Huraira, wabtagu ma kataballahu lakum ya'ani alwalad, tunda an ce fal'ana bashiruhunna ko uhilla lakum lailatas siyam rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna fal'ana bashiruhunna, shine aka ce to shine in kun yi jima'in ku ci gaba da neman abin da kuka saba nema ta hanyar jima'i, Allah ya baku me da. Ina fata an fahimci wannan. Ai shi jima'i kamar noma ne. In kai noma me kake zubawa? Taki da iri ko? Sai kuma ka jira me fitowar tsiro din domin kai girbi abin da ka shuka. Shi yasa Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Aka misalta abin da noma. To shine wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku, shine alwalad. Wannan na fassara alwalad din, Abdullahi dan Abbas ya fassara da haka, Dahak bin Muzahim ya fassara da haka, Qatada bin Di'ama as-Sadusi ya fassara da haka, haka Anas ya fassara, Shuraih da Sa'id bin Jubair da Ata bin Abi Rabah duk sun fassara da haka, duk sun fassara da haka. Amma an samu wasu ɗaiɗaikun malamai sun fassara da wabtagu ma kataballahu lakum shine ku nemi ganin dai Lailatul Qadari, kamar Mu'az bin Jabal, kamar Muqatil bin Hayyan, a ba Muqatil bin Hayyan ba, Anas ya fassara shi shi ma da irin wannan fassarar. Suna ganin cewa wai ku nemi daren Lailatul Qadri, amma na gaya muku wannan ba'id ne. Wanda suka fassara da waccan ma'anar yafi yawa, kamar Ikrima Maula Ibn Abbas, shi ma da alwalad yake fassarawa. Hassan al-Basri da alwalad yake fassarawa. Al-Hakam bin Utaiba shi ma da alwalad yake fassarawa. Al-Qatada, Qatada bin Di'ama yana cewa wabtagu ar-rukhsata allati kataba Allahu lakum, ko ba saukin da Allah ya saba muku, tunda da tsanani kuke kai ko, sai aka ce wabtagu ma kataballahu lakum, to ku bi saukin da Allah ya dora muku yanzu kuma, tunda wancan da ya muku tsanani kun sake bi, kun kasa bi, to yanzu an halatta muku me ku bi. Sauƙi ne ko ba sauƙi ba ne? To kar kuma ku ki bin saukin da Allah ya kawo muku. Shi haka ya fassara aya din, shi haka ya fassara aya din.
Akwai wani asar da ake kawowa wanda yana da alaka da ita wannan ayar, amma ba za mu kawo shi ba. Sai mu tafi wa kulu wa sharabu hatta me yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Allah ya ce wa kulu, ku ci, wa sharabu, ku sha, hatta yatabayyana lakum khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Yaya za mu fassara wannan ayar? Da yawa mutane ba sa fahimtar ta. Khaytul abyad, farin me? Zare. Ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana a gare ku daga me? Bakin zare. Min alfajr, daga alfijir. Ma'anarsa shine yanzu ana cikin duhu, idan ya yaye sai me? Sai haske. Hasken na me? Alfijir. Kenan za ku zauna tsawon dare kuna cin abinci kuna sha, ba za ku kame daga cikin abinci ba sai alfajir sadiq ya bayyana. Ina fata an fahimci wannan. Kaga kenan ko da alfajir kadhib ne ya bayyana, ba za ku tsaya daga cin abinci ba. Ku yi haƙuri mu bi wannan abun filla filla gaskiya, domin yana da ma'ana sosai. Wa kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswadi lam yanzal min al-fajr. A farkon ayar ba a saukar da min al-fajr ɗin nan ba, kwata kwata ba a saukar da shi ba. Iya abin da aka saukar shine kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Iya abin da aka faɗa kenan. Da haka wani sahabi kawai sai ya ɗauki wani zare fari da baki, kawai sai ya ɗaura a ƙarƙashin fulansa. Idan ya tashi ya ja zarensa, ya ga bai ga kowanne ba, kawai sai ya ci gaba da cin abinci har sai an waye gari ya ga zare fari kal, sai ya kame. Haka ya dinga yin azumi. Akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Shi sa annabi ya ce lalle fulanka yana da girma. Saboda me? Ana maganar hudowar rana, hudowar gari. Domin manzo Allah ya ce fulanka ya lulluɓe rana kenan, fulanka har ya fi rana girma kenan. Annabi ya ce wannan wani irin katon fulo kake da shi? Ina ba za mu binci wannan. Kaga wannan fahimtar da yawa ayar kenan, ya kuma kuskure wajen fahimtar ma'anar da ayar take kunshe da shi. To shine daga baya Allah sai dan ya wayar musu da kai sai ya ce minal fajri, hasken da ake nufi na alfijir, ba wai bakin zare za a ɗauka da farin zare a dinga aunawa ba. Wani ma an ce zaren ya ɗaura a ƙafarsa ya jajja su, kawai idan ya ja ya gabe ga wannan ba, kawai ya san har yanzu akwai ragowar lokaci. To ba kuma haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Shi sa Addi bin Hatim yake cewa lokacin da aka saukar da kulu wa sharabu hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, ya ce am amattu ila iqalaini, ya ce sai na nufaci wasu zarurruka guda biyu, ahaduhuma aswad, ɗaya baki ne, wal akharu abyad, ɗaya fari ne, faja'altuhuma tahta wusadati, sai na sanya su ƙarƙashin fulona, faja'altu anzur ilayhima, sai nake kallon su, fala yatabayyana li al abyad min al aswad, ya ce farin baya bayyana daga bakin, bakin baya bayyana daga farin. Falamma asbahtu gadawtu ala rasulillah, da na waye gari sai na je wajen annabi, fa akhbartuhu billadhi sana'tu, sai na bashi labarin abin da na aikata. Fa qala inna wusadaka idan la aridun, annabi ya ce tab tab tab, lalle ashe fulanka babba ne ba ƙarami ba, dan yafi girman sama. Ina ba ta fahimci wannan. Kaga bai fahimci ayar ba. Sai annabi ya ce inna ma zaka bayadun nahari min sawadil layl, ya ce abin da ake nufi yayewar duhun dare da bayyana hasken alfijir. Kaga wannan shine asalin ma'anar me kenan? Shine asalin ma'anar ayar, ba waccan ma'anar da mutane suke bata ba. To bari ga wata mas'ala. Mutum ne ya farka cikin dare, a zatansa har yanzu menene? Dare ne. Sai ya ci sai ya sha, yana buɗe ƙofa kuma sai ga ai gari ya waye. Yaya azumin sa yana nan ko ya kare? Ha? Azumin sa yana nan. Azumin sa yana me? Yana nan. Amma mutumin fa da ya sha ruwa yana tsammanin rana ta faɗi, azumin sa ya kare. Azumin sa shi kuma ya kare. Ku gane mas'alolin guda biyu. Shi wannan me ya faru da shi? Tsammanin sa har yanzu a dare yake, bai ji kiran sallah ba, ya tashi ya nemi shinkafarsa da taliyarsa da namansa ya ci.
Kawai yana buɗe labule ga ai gari, kai kai ka, ai gari ya waye, ko ba haka ba ne ba? Yanzu ya zai yi? Eh, ƙwarai kuwa, azumin sa yana nan, saboda rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Shi kuma wannan rana ce ta zo za ta faɗi, sai yake tsammanin me? Ta faɗi. Ai zai iya tabbatarwa rana ta faɗi, dan allakin la yazulu bi shakk. Kawai ya zo ya me? Ya ci abincinsa, ya sha abin shansa. Yaya fitan azuminsa? Babu. Haka mutane, mutumin da ya ji wata ƙararrawa kawai ya sauri ya me? Ya kai abinci, bai tsaya ya ji ƙarshen yadda tsarin yake ba. Naga suna kawo shi a kamar comedy haka. Wallahi azumin ka ya kare. Ko sai ka tsaya ka samu me? Ka samu tabbaci. An gane wannan? Ina ga mu tsaya, wannan ayat tana da hukunce hukunce gaskiya da yawa wannan gabar. Ni na fi so mu gaggane hukunce hukuncen sama da mai sauri. Hukunce hukuncen da take da su yana da yawa, kusan ma ba na jin mun karanta ayar da take da hukunce hukuncen wannan. Kwara mu tsaya mu haƙura mu karanta wannan hukunce hukuncen gaba ɗaya, dan za su warware mana wasu matsaloli da suke damun mutane da yawa na azumi insha Allah. Mu bari gobe mu tashi akai, yafi mu sauri mu yi gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.